Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yanda za mu ci gaba da karatun wato huruful madmuma a waƙe kenan kawai da muka yi bayani. Mun ji su tare da haruffan su da wasali ba ta hanyar waƙe su ba, amma yanzu za mu karanta su a waƙe insha Allah, sai mutum ya riƙa koyo yana kuma bibiyawa domin ya samu riƙewa. Muka ce idan za ka yi su a waƙe, za ka iya ka bi su kamar haka. Sai ka ce alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, tha'un damma su, jimun damma ju, ha'un damma hu, kha'un damma khu, dalun damma du, zalun damma zu, ra'un damma ru, zayun damma zu, sinun damma su, shinun damma shu, sadun damma su, dadun damma du, ta'un damma tu, za'un damma zu, ainun damma u, ghainun damma gu, fa'un damma fu, qafun damma qu, kafun damma ku, lamun damma lu, mimun damma mu, nunun damma nu, wawun damma wu, ha'un damma hu, hamza damma u, ya'un damma yu. Kaga wannan ya bambanta da na farko kenan. Sai ka yi shi kamar misali irin wannan a waƙe kenan. Sannan kana iya kuma ka yi shi a kashi na biyu, wanda shi ma salo na biyu ne. Misali sai ka ce alfun bidamma u, ba'un bidamma bu, ta'un bidamma tu, sa'un bidamma su, jimun bidamma ju, ha'un bidamma hu, kha'un bidamma khu, dalun bidamma du, zalun bidamma zu, ra'un bidamma ru, zayun bidamma zu, sinun bidamma su, shinun bidamma shu, sadun bidamma su, dadun bidamma du, ta'un bidamma tu, za'un bidamma zu, ainun bidamma u, ghainun bidamma gu, fa'un bidamma fu, qafun bidamma qu, kafun bidamma ku, lamun bidamma lu, mimun bidamma mu, nunun bidamma nu, wawun bidamma wu, ha'un bidamma hu, hamza bidamma u, ya'un bidamma yu. Kaga wannan salo biyu ne duka a waƙe kenan. Zaka iya ka tai alfun damma u ba tare da ka ce bidamma ba. Kenan misali alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, sa'un damma su. Idan waƙe ne sai ka ce alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, sa'un damma su. Kenan wannan a waƙe. Sannan kana aika karanta shi bidamma, ka ce alfun sai ka ce bidamma, ba'un bidamma, ta'un bidamma, sa'un bidamma, kawai da muka ji su kala biyu. Misali alfun bidamma u, ba'un bidamma bu, ta'un bidamma tu, sa'un bidamma su, har zuwa ya'un, sai ka bi su a wannan salon. Duka dai salon da ka riƙe ka bi insha Allah zai taimaka ma ta yadda za ka riƙewa. Muna wannan sabida kasancewar karatu idan aka yi shi a irin wannan zai taimaka mutum ya riƙa shi sosai, wato ba tare da ya manta ba. Waƙe na taimaka mutum lokacin da yake karatu yana riƙe abu a cikin da yake karantawa. Wannan shine kenan karatu na biyu dangance da irin wannan wato salo na karanta haruffa ta hanyar waƙe su kenan. To kana sai ka bi su u, bu, tu, su, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, u, yu. Kenan wannan ka bi su a irin wannan salo guda biyu, kuma ka bi su tare da harafi da wasali ta hanyar wannan ƙa'idodin na u, bu, tu, su, ju har zuwa ya'un kamar yadda muka ji su. Wannan dai shine karatu na biyu dangance da irin wannan ƙa'idodi ko hanyoyi da ake bi na koyon karatun haruffa, wato yadda suke taimaka mutum don ya san wato yadda zai iya karanta.